An gane ko? Ya ce mata'un qalilu, ɗan kaɗan da lokaci. Shi ko wannan waliyi ne ya zo zai shiga bayi, yana shiga bayi sai aka ce, "Malam, fito, fito." Lafiya? Bayi zai shiga. Ce ai sai ka biya kuɗi. Kawai sai juya ya kama kuka. Zo ka je ka shiga. Me ya kawo kuka? Ya ce ai abin da ban mamaki, zai shiga ya gana da Allah, bai ba da kokobo ba, amma inda shaidan ke zama zai shiga, an ci ya biya kuɗi. Zai shiga masallaci ya gana da Allah ba kokobo, amma zai je inda shaidan ke zama, maimakon a hana shi an ce wasu ya ba da kuɗi. To wannan shi ne abin mamaki da yake ɗaure masa kansa. To saboda haka su salihan bayan Allah ba irin mu ba ne, ko ba haka ba? Yanzu yadda ga wuraren gidan da ka ga rubuta gidan wanka ka je yanzu sai ka ji ce ₦20 ko ₦50, kuma mazaunin shaidan ne. Ya ce shi kawai abin da ya dame shi kenan, shi yasa yake kuka. Masallaci zai gana da Allah mahaliccin shi ba ko kwabo, amma zai shiga gidan shaidan a ce kuma sai ya ba da kuɗi. Maimakon a hana shi shiga, wai sai ba a hana shi ba, ana cewa sai ya ba da kuɗi. To kaga la yaghurru taqallubul ladzina kafaru bil bilad, kada abin da wato kafirai suke yi, mata'un qalil summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin allazina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah, ittaqaw rabbahum, suka ji tsoron ubangijinsu Allah, lahum jannatun, Allah zai ba su aljanna. Ita aljannan tajri min tahtiha al-anharu, korama na yawo a cikin aljanna, khalidina muqaddarina al-khuluda, an kaddara musu wato dawwama fiha in sun shiga aljanna. Abinda muka faɗa tun jiya da kuma yau, aljanna an shiga ba a fita. Shi yasa Allah bai yarda wai don kafiri yayi ibada. Da kafiri zai je gina masallacin da ya fi kowane masallaci a duniya, Ka'aba kenan namu, ko ya gina raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine masallacin da suka fi kowanne, ko ya hada ya gina da Baitul Maqdis, ko to duk da zai yi wannan ba zai shiga aljanna ba. Kuma ma alhasilu yanzu Ka'aba da raudan manzo Allah wuri ne da suke da gini na ƙwarewar tsada a duniya. To a ce wurin ya rushe, Allah ya kiyaye mu, kuma musulmi ba su da kuɗin gina shi, Allah ya kiyaye mu. Kaga ainihin matsuwa kenan ko? Sai kafiri ya zo ya gina wannan ba zai sa shiga aljanna ba. Allahumma in Allah ya nufe shi da sa'ada, to sai a azuta shi da musulunci, ba sai a azuta shi da musulunci, amma ya mutu yana kafirin shi, to ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka kafiri ya je ya ba Labanan kuɗi ya ce su buga Ƙur'ani miliyan 1, kuma kada su canza harafi ɗaya yadda yake, ya ce a kai masallaci, kowane masallaci a kai guda 100, ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Sai sharaɗi kenan, sai ya musulunta. Duk wannan aikin da ya yi ba za a kai shi aljanna ba, wuta zai tafi. A nan duniya za su warware da Allah. Dama aikin shi kashuwan ne. Kana gama aiki ga kuɗinka, duk abin da ya yi take a biya shi ladan shi, ba wani magana, ba nashi ba permanent staff ba ne. To saboda haka shi mumini me yasa zai yi je gidan kafiri bayan kai an ƙi da ya zo gidanka? Kai ma ba sai ka kafaci gidan shi ba. Duk abin da zai kai mutum ɗan adam mutum mumini ai bai kamata ya aikata shi ba. Halidina fiha, su muminai wanda suka ji tsoron Allah, in suka mutu Allah tabaraka wa ta'ala ya kai su aljanna, to za su dawwama a ciki ne, ba a taɓa fitar da mutum a ciki. Nuzulan, wannan kuma aljanna da za a ba su gara ne, wato abin taron bako ne. Huwa ma yu'addu lidaifi, abin da ake tattalin ma bako. Wato a da aka ce nuzulan wa nasbuhu ala alhali, alhali abin da za a ba su a matsayin gara ne, min jannatin, daga aljanna, wal amilu fiha, wanda duk wanda ya aiki zai shiga cikin aljanna, min indillahi, zai shiga wannan garan bakon. Gara ne min indillahi, daga wajen Allah. Wa ma indallahi, abin da muminai za su samu ko abin da Allah ya shirya ma muminai, min sawabi, na lada, khairun, alkhairi ne babba, lil abrari, ko wannan abin ya fi ƙarfin wato abin da kafirai cewa la ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awihum jahannam. To Allah ya ce wa bisal mihad, kada ka damu, abin da Allah ya tattala ba muminai a lahira to ya fi ƙarfin abin da wato kuke ganin arna suna ciki na jin daɗin rayuwa na shaƙatawa.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم.
Allahu akbar.